إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم هبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا, وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان, وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق, وأعمالنا من الرياء, وألسنتنا من الكذب والجيبة, وأعيننا من الخيانة, إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ranar Litinin, in ban kuskuren fahimta ba, 8 ko ga watan Rabi'ul Awwal, haka ne? 8 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya daidai da 1 ne ga watan 9, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2025. Alhamdulillah, ga mu a daidai wannan lokaci bayan mun idar da sallar asubahi. To, ga abinda muka koyar da kawunan mu, to muna idar da sallar asubahi ɗin nan, sai ɗaya daga cikinmu ya zauna a wannan gurin da nake zaune, sai mai majuna nasiha don mu gudu tare mu tsira tare. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, Majtama'a qaumun fi baitin min biyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa khaffatuhumul mala'ika wa zakarahumullahu fi man indahu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce babu yanda za a yi mutane su taru a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah Alƙur'ani, wa yatadarasunahu bainahum, kuma suna ƙoƙarin koyon wannan littafin Allah su fahimce shi a tsakaninsu, illa nazalat alaihim as-sakina, face sai natsuwa ta sauka ga wa'innan mutanen. Wa khashiyatuhumur rahama, kuma sai rahama ta lulluɓe su. Amin amin. Wa haqqatumul mala'ika, kuma sai mala'iku sun kewaye gurin gaba ɗaya. Bayan haka, wa zakarahumullahu Fi man indahu, sai Allah ya ambace su a cikin waɗanda yake tare da su. Amin. Akwai hadisin da ya ƙara ma wannan hadisin ƙarfi, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna lillahi mala'ika sayyahun, akwai wasu mobile mala'iku wayanda suke zagaye duniya, ya ɗalibuna majalisar zikir, suna neman irin wannan gurin inda ake karanta Alkur'ani ko inda ake yin salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko kuma ana tasbihi ko ana azkar, ana ambaton Allah. To idan suka zo suka tarar da irin wannan gurin, sai sauran mala'ikun su riƙa kiran juna suna halimmu ila ɗalabikum, halimmu ila ɗalabikum, ku zo gurin abin da kuke nema, ga wani gurin nan mun samu. Sai su zo su kewaye gurin, su zauna ana karanta littafin Allah Alƙur'ani, ana bayani, ana bayanin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To idan aka kai ƙarshen majalisin za a tashi, ko aka tashi, to sai su ɗau sakamakon abin da suka samo a duniya sai su tafi da shi gurin Allah. Idan suka tafi da sakamakon gaban Allah, sai Allah ya tambaye su daga ina kuke? Duk da Allah ya fi su sanin inda suka fito. To bari in yi wani misali don a gane. Sai su ce ma Allah, ai daga Afirka ta Yamma muke. Afirka ta Yamma a ina? Daga Najeriya. Najeriya a ina? A jihar Kaduna. Jihar Kaduna a ina? A Igabi Local Government. A Igabi Local Government a ina? A cikin garin Rigacikun. To me kuka gani? Mun iske mutane sun taru cikin masallaci. Wani mutum guda ɗaya ya zauna akan kujera yana masu bayanin ƙala Allahu ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Su kuma sun zauna sun shiru suna sauraren abin da Allah ya ce. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya tambayi mala'ikun, ah, to da suka zauna suna sauraren karatun, wani abu suke nema a wajena? Sai mala'ikun su ce, ya Allah, gafararka suke nema da rahamarka. Sai Allah ya ce, to da suke neman rahamata da gafara da aljannata, sun taɓa ganin aljannan ne? Sai mala'iku su ce, a'a, ba su taɓa ganin ta ba, amma sun yi imani akwai ta tunda manzonka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya masu ita, kuma an gaya masu ita a Alƙur'ani. To bayan wannan me suke nema? Sai mala'ikun su ce, kuma ya Allah, suna neman tsari daga azabar wutarka. Sai Allah ya ce, to da suke neman tsari daga azabar wuta, sun taɓa ganin wutan ne? Ke a'a, ba su taɓa ganin ta ba ya Allah, amma sun yadda akwai wutar tun da ka ce akwai ta, shine suke neman ka tsare su daga azabar wuta. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, to ya ku mala'ikuna, ku shaida dun na gafarta masu zunubansu. Sai wani cikin mala'ikun sai ya ce, ya Allah, akwai wani bako, shi ba don karatun ya zo ba, ya je gidan alaran Malam Usman Nasidi ne yana son ganin shi. Sai.
Sai aka ce mai yana masallaci kaza ana karatu, sai ya zo gurin dan idan an tashi karatun ya gana da Malam Usman Nasidi, amma gaskiyan magana shi ba jin wa'azin ya kawo shi ba. Sai Allah ya ce ku haɗa hadda shi, shi ma na gafarta mashi. Ai jalisul qaum ba zai zama fafi shakiyancin su ba, shi ma na gafarta masa. To duk irin wannan garaɓasar da ake samu in an idar ga na farko, ga ladan da ake samu idan mutum ya zo masallaci akan lokaci, ga ladan da ake samu idan mutum ya zo ya tahiyatul masjid, ga ladan da ake samu in mutum ya rakata lil fajr, ga ladan da ake samu idan mutum ya sallar jam'i ta in ya sallar asuba tare da jama'a cikin jam'i. Duk ga wannan ladan. Kuma akwai hadisin da ya nuna inda za a ƙare karatun a rana bata huɗu ba irin jau ɗin nan, to a daidai wannan lokacin idan kai raka'a biyu, kai sallama, ka ɗan yi addu'o'inka gwargwadon ikonka, ka samu ladan wanda ya yi umra cikakkiya, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mutane sai ka rasa gaggawar da suke a rayuwa, ba a tsayawa a tattali abin da zai zama abin da ake kira sadakatun jariya. Ni kuma sai ina ji mana tsoron wani abu guda ɗaya. Marigayi sa'i na ƙasa a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama.
Amin. Amin.
Idan ya tashi, in ya kai ƙarshen wa'azi, sai ya riƙa ba farkon ba ƙarshen, ba farkon ba ƙarshen, ba farkon ba ƙarshen. Me yake nufi? Ka yi ƙoƙari ka gyara ƙarshen rayuwarka ta yi kyau kamar yadda farkon ya yi kyau. Wannan maganar da yake faɗi, idan da zan matsa ma Alaramma na Sidi nan gaba kaɗan, kile kawo mun wata aya da ta yi munasaba da wannan maganar.
والعاقبة للمتقين.
Allah ya saka da alkhairi Alaramma. Wal aqibatu lil muttaqin. Ƙarshen al'amari yana nan mai kyau ga masu jin tsoron Allah. Baka canka daidai ba, amma za mu zo gurin. Amma kafin ayar, ai ya inganta a wani hadisi inda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi baɗan ummihi 40 yawman nudufa, thumma yakunu mene alaqatan mithlu dhalik, thumma yakunu mene mudga mithlu dhalik, thumma yursalu ilayhi almalaku fayunfahu fihi ar-ruh wa yu'maru bi arba'i kalimatin بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ana tara halittar ɗayanku a cikin cikin mahaifiyar shi, idan ɗigon maniyi ya shiga wanda Allah ya kaddara za a hura marai, sai ya kwana 40 a matsayin maniyi, sai ya zama gudan jini, sai ya kwana 40 a matsayin gudan jinin nan, sai ya canza, sai ya zama tsoka dunkulalliya wadda ana iya taune ta, sai ya kwana 40 a wannan yanayin. 40 guda uku wata 4 kenan.
Sannan sai a aiko ma wannan gangar jikin da mala'ika Jibrilu, fayunfakhu fihi ruh, sai ya hura mashi rai. Sai a umarce shi da kalmomi guda huɗu, bi katbi rizqihi, a rubuta mai arzikin shi. Kun ga motar can da kuka ji an ba Malam Usman Nasidiran nan? Wallahi billahi, turan gini ran zane, turan da Allah ya halicci Malam Usman Nasidi, yana cikin cikin mahaifiyar shi, an rubuta a Lauhul Mahfuz a wannan ranar, a wannan lokacin, a wannan garin, a wannan wa'azin da aka je. Allah ya riga ya rubuta sai wannan mutumin ya ɗauki motar ya bashi. To inda malamai, bari in ambaci malamai in bar sauran awwa. Wallahi billahi, inda malamai sun fahimci wannan maganar da kyau, da maganar hasada da rikici da faɗa da juna da cin mutuncin juna da sai na ga ƙarshen wane, wallahi da duk ta ƙare. Saboda ni ba zan cinye, ba zan ci arzikinka ba, kai ma ba za ka ci nawa ba. Duk haɗamarka kuma ba za ka samu abin da Allah bai rubuta maka ba. Inda za ka ga miliyan 1n wani ka sace bisa kaddarawa ta zama taka a haramce, to inda za ka yi haƙuri da a ranar sai ka samu miliyan 1 ta halatti. Amma sai kai gaggawa, maimakon ka jira ta halattin ta zo, sai kai gaggawa ka matsa ma kanka ka samu ta haram. To inda an gane wannan da kyau, da ba a samu matsala ba. A rubuta mai arzikinsa, sai me? A kuma rubuta ajalinsa a ranar da zai mutu. Ba daɗi ba ragi. Wa ma ja'alna li basharin
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد.
Afa in mitta.
أفإن مت فهم الخالدون.
Allah ya ce ba mu sama wani mutum zai dawwama a duniya ba. Ah, da suke gurin kai ka mutu, afa in mitta fahumul khalidun. Kai din in ka mutu, su za su dawwama ne? Ta bakin wani mawaƙin Hausa ya ce murnar mutuwa murnar banza, wannan abu ne ba mai tsarmai, ba wanda zai tsira daga gare shi. To, kaga maganar ka kare kanka wai daga mutuwa da ajali, muna ji ko? Da ajalin lokacin da zaka mutu, da arziki, kowanne rubutacce ne, ba daɗi ba ragi, da lokacin ya zo babu ƙari. Allah ya ce mana aina ma takunu.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Duk inda kuka ɓoye, wallahi mutuwa za ta riske ku. Ko kun shiga cikin wata ganuwa tsararriya. Akwai wani abu da ya bani mamaki, ba zan ce mamaki ba, ko sha'awa ko tausayi. General Muhammadu Sani Abacha, tsohon shugaban ƙasanmu, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Wata rana ya zo nan Trade Fair ɗin nan. Kafin ya zo, tun kwana 7 aka aiko, aka turo DSS suka yi ta shawagi a Igabi Local Government. Wajen su Jaji ɗin nan, wajen su Birnin Yero, wajen su Afakan nan, su NDC, Rigacikun, ko'ina, da 'yan sandan dawaki, da 'yan sandan nan masu riƙe kare, da helicopter ta zagayawa a tabbatar komi lafiya lau. Aka tabbatar komai ba matsala. Amma ran da mutuwar ta zo, yana cikin bila ɗin ta shiga ta ɗauke shi.
Duk wannan 'yan sandan ba su kare ba. Duk wa'innan gwamnonin da shugaban ƙasan da waye da suke tafiya da wannan convoy ɗin, wallahi duk fashion ne. Duk bai tsarewa daga mutuwa. Da bakin marigayi Sheikh Muhammadu Rabi'u Daura, Allah ya gafarta mai. Wata rana mun tafi ibadan mu gaida marigayi dan masanin Zazzau Alhaji Bello Sani, hakimin mu na nan, Allah ya ji kansa ya gafarta mai. Da wani direba ana ce mai Dan Juma, shi ya ɗauke mu. Ni ina ciki, Malam Umar Hassan na ciki, Malam Rabi'u Daura na ciki, AB nan yana ciki, Alhaji Muhtar Taji na ciki. Muna tafiya cikin dare, idan Dan Juma ya hau kan irin round about ɗin nan ƙarami, kwaram kwaram. Rabi'u Daura ya ciru. Idan Alhaji Muhtar ya ce, "Ɗan Juma, ga mota nan za ka buga ma mota," sai ce, "Ina gani, ina gani." Sai da muka dawo ya ce, "Billahi lati sanda ake ce mun ga mota nan gaban ka, wallahi ban gani." Rabi'u Daura ya duka da kai shiru. Na ce, "Akara bakan lawo lafiya?" Ya ce, "Wallahi tuntuni ya kamata mu mutu, kwanan mu ne bai kare ba." Saboda haka mutuwa, duk wannan pilot ɗin da ake sawa ba ta tsare mutuwar in ta zo. Dubi marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya ji kansa ya gafarta mai. Idan yana tafiya, akwai mota ɗaya wanda akwai zarata suna riƙe da bindigogi ko ta kwana. Amma ran da Allah ya kaddara kwanan sun ƙare, a masallaci aka harbe shi. Dubi Sheikh Dr. Awwal Adam Albani, wajen karatu ya taso, ya ɗan tsaya ya sai fura da yogurt a inda ya saba saye. Kuma a cikin motar akwai waɗanda yake zarata, a motar da yake ciki akwai bindigogi a hannunsu. Amma da Allah ya kawo ƙarshen, wa'innan bindigogin ba su yi amfani ba. To, kaga an riga an rubuta mutuwar, ba daɗi ba ragi. Isa suna ka yi haƙuri misali da kai. Wai wata rana ne ‘yan Shi'a suka ce, "Ido mu idan Yusuf Sambo, billahi ladi sai mun kashe shi. Idan mu idan shi." Suka sa in zama wanted a nan cikin garin Kaduna da kewaye. Sai nan ƙungiyar Izala ta yi mitin, can ma a jiha aka yi mitin, a ƙasa ma aka yi mitin. Aka ce duk inda zan fita kada in fita sai da Isa Sunna. Zai kare ni daga mutuwa. Duk inda za mu zai ɗauki Isa Sunna, duk inda za mu zai ɗauke shi. Ran nan mun je daidai wajen police station ɗin nan, nace, "Isa, sauka ka koma gida." "Ha, malam, an ce fa kada mu ka." Na ce, "Ga da Allah, Isa, sauka ka koma gida." Na ce yanzu ni Isa Sunna, yanzu lalacewa ta kai in bar Allah in dogara da Isa Sunna. Na ce, "Sauka koma gida abinka. In Allah ya so ya yadda, Allah zai tsare ni." Ina fata mun fahimci wannan darasin, ban fita ciki ba. Bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi, da irin aikin shi, wa shaqiyyun aw sa'id, dan wuta ne ko dan aljanna, an riga an rubuta tun kana cikin cikin mahaifiyarka. To abin da yake ƙara bani tsoro, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna ahadakum, lallai haƙiƙa zaka ga ɗaya daga cikinku, ya amalu bi amali ahlil janna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un. Tana iya yiwa mutum ya zo yana ta aiki irin na 'yan aljanna, sauran zira'i ɗaya tsakanin shi da aljanna, Ashe ɗan wuta ne, fa ya amalu bi amal ahadin nar fa yadkhuluha. A ƙarshen rayuwa sai al'amari ya rikice, ya lalace, sai koma yana aiki irin na 'yan wuta, a ƙarshe ya shiga wutar. Ko kuma ka ga mutum ya amalu bi amali ahalin nar, yana aiki irin na 'yan wuta, hatta ma ya kunu bainahu wa bainaha illa zira'un, sauran zira'i ɗaya sai littafi ya riga gare shi. Fa ya amalu bi amali ahli janna fa yadkhuluha, sai ya koma yana aiki irin na 'yan aljanna, fa yadkhuluha, sai shiga aljanna. Shi yasa marigayi Sa'i Sheikh Sa'idu Hassan Jingir yake cewa ba farkon ba ƙarshen, ba farkon ba ƙarshen. Ya kuwa inda kuka yi imani da Allah, kar ku kuskura ku mutu illa wa
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته.
Na'am.
ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku ji tsoron Allah haƙƙa tuƙatihi. Ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun.
مسلمون.
Kar ku kuskura ku bari ku mutu sai kuna musulmi. Ai an samu ayat ko? Amma Alaramma, na ji an ce wata rana ka ɗan sunsuna 'yan ƙur'aniyun. Nan gashi an ce wala tamutunna illa wa antum a wattaqul fattaqullaha.
ولا تموتن إلا
A'a, fattaqullaha haqqa tuqatihi. To can kuma an ce fattaqullaha mastada'atum.
واسمعوا وأطيعوا.
To nan an ce ku ji tsoron Allah haqqa tuqati, nan kuma an ce mastada'atu. To ya za mu da ayoyin nan guda biyu? Mu warware matsaloli. Mun gane wannan? Saboda haka ‘yan uwa al'ummar musulmi, don Allah mu yi ƙoƙari mu gyara gabanmu, mu gyara bayanmu. Kuma daga cikin abin da zai taimaka mana, ikhtiyaru sadiqi salih, zaɓar aboki na ƙwarai wanda zai taimake ka kusantar Allah mai girma da ɗaukaka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce misalin zama kusa da aboki na ƙwarai da zama kusa da mummunan aboki kamar zama ne kusa da mai sai da turare da zama kusa da maƙeri. Shi mai sai da turare, shi fa'idar mai sai da turare, idan ya zo ya iske ku, zai maku tallar turare, yana zuwa sai ya shafa ma kowa don ka ji ƙanshi ko ka saya. To ɗayan abubuwan nan guda uku, ko dai ya shafa maka, ko ka ji ƙanshi, ko ka saya da kuɗinka, shine kwatankwacin zama kusa da mutumin kirki. Saboda haka ko zama kake tare da munafiki, don ba Allah ya kiyaye ka ba, sai ka ɗosanu da ɗabi'ar munafinci. Ko maƙwabtaka da munafiki, kana mu'amala da shi, to idan Allah ya jarrabe ka ka ɗabi'antu da tarayya da munafiki, don ba Allah ya kiyaye ka ba, kai ma sai ka ɗosani wannan hasken munafincin. Zama kusa da mutumin banza ya yi kama da zama kusa da makeri. A'a, kai ba ƙira bace haramu, halacce, amma in ka zauna kusa da makeri, ɗayan uku na iya faruwa: ko dai ya ƙona rigarka da wutar ƙira, ko ya ɓata ma riga da tokar ƙira, ko hayaƙin ƙira kaɗai ya ishe ka ka tashi ka bar gurin. To shine misalin zama kusa da mutumin banza. Yanzu ba ga wani yaro ba da aka kashe kwanan nan a Tudun Wada, ko ya mutu ne?
Wai waye sunan shi, ɗan damusa ne ko damusa? Ɗan damusa. Wai an ce shi ma uban shi ɗan daba ne. Wai ran da aka kashe uban, ran nan aka haife shi. Shi ma uban ɗan daba ne. To shi kuma aka haife shi, shi ma ya tashi cikin dabar. Wai Malam Abubakar Salihu Alƙali ya ce in baka gane hadisin nan ba, al'irku da sasun, ya ce to in baka gane ba, je ka auro ‘yar ɗan daba. Ya ce kana ana haihuwar yaron za ka ga yana cizon bakin shi haka. Tun yana ƙarami za ka ga yaron yana cizon bakin shi. To kaga idan ka ɗau ire-iren wa'innan abubuwan, sai ka gano ma'anar cewa al'irƙu da sasun, jijiya tana naso. Na fata mun fahimci wannan. In ka tashi neman aure, ka nema a gida na ƙware inda wannan gidan babu ire-iren wa'innan ɗabi'un a ciki. Saboda haka ake buƙatar ‘ya'ya na gari masu bin Allah, masu bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To banda wannan, sai aka nuna mana a tsari irin na addinin Musulunci, ya kamata mu al'ummar musulmi ya zama muna son juna a tsakaninmu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wajabat muhabbati lil mutahabbina fiyya. Soyayya ta wajaba akan waɗanda suke soyayya saboda ni, wal mutajalisina fiyya, da waɗanda suke zama saboda ni, wal mutazawirina fiyya, da waɗanda suke ziyartar juna saboda ni, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Musulunci abin da yake karantar da mu, da soyayya da kyauta da duk wani abun da za mu yi, mu riƙa yi don Allah, mu riƙa yi don neman yardar Allah kaɗai kurin. Abinda shari'a ta umurce mu da yi kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wani hadisi inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa saba'atun yadhilluhumullahu fi zilli arshihi yawma la zilla illa zilluhu. Akwai wasu mutane guda bakwai Allah ya yi alkawarin zai sa su ƙarƙashin inuwar al'arshinsa ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah mai girma da ɗaukaka. Na ɗaya, imamun adilun, shugaban jama'a mai adalci, jagoran mutane na ƙwarai mai adalci, wanda gaba ɗaya a rayuwar shi so yake ya ga mutane sun zauna lafiya kamar yadda Allah ya yi umarni. Na biyu, shabun na shafi ibadatu rabbihi, yaro wanda ya taso tun yana ƙarami ya rayu akan bauta ma Allah har aka koma zuwa ga Allah. Na uku, rajulani tahabba fillahi, mutane guda biyu waɗanda suka yi dan soyayya don Allah, aka haɗu don Allah, aka rabu don Allah. Na huɗu, rajulun tasaddaqa bi sadaqatin. Na huɗu, mutumin da ya sadaka da hannun daman shi, hagu ma bata san an yi ba. Hagu ma bata san an yi ba. To ai wani abun sai an kinkimo shi da hagu da dama. Kai abin da ake so ka gane, duk abin da za ka yi kakkai riya. Zan ba Malam Usman na Sidi mota misali na yi, ko zan ba shi wani abu misali, sai na gayyato 'yan midiya, sai in ɗauki kiɗin mota in miƙa mashi a gaban 'yan midiya, an shi mota, an ci kaza, an shi kaza, an shi kaza. Riya ake kauce mawa. Kawai abin da ake so, innama nud'imukum liwajhi llahi La nuridu minkum jaza'an Wala shukura.
wala shukura.
Kai dan Allah muke ciyar da ku wannan abu, ba mu buƙatar ma ka ce mun gode, kuma ba ma buƙatar sakamako. Kasan mutane sun mai da kyauta kamar biki. Wane da zan aurar da yata ya aiko mun 10,000, ni kuma bari in aika mai 15,000 ko 20,000. Yau na ruwan Allah da wannan? In ya aiko ma 10,000, kai kuma yanzu hidimar ta taso baka da kuɗi, 2,000 kake da shi, aika mai da 2,000, nemi ladan abun a gurin Allah. Mun gane wannan? To haka ake so. Wa rajulun da atu imra'atun zata mansubin wa jamalin, da mutumin da wata kyakkyawan mata 'yan gidan suwana ta kirawo shi akan yi fasikanci da ita, ya ce mata inni akhafu Allah rabbal alamin. Shi ma yana cikin sab'atun yadhilluhumullahu fi dhilli arshihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, da mutumin da zuciyar shi ke rataye a jikin wajen ibada, masallaci. Da ya ji lokacin sallah yayi, ko ba a kiran sallah ba, ko da asuba ne zai farka, domin ya san akwai wani aiki da ya saba yi a wannan lokacin. Inda rana ne ma, ko akwai hadari ba hasken rana, da zaran azuhur ta yi sai ya riƙa jin wani alam a cikin jikin shi, akwai wata ibada da ya saba yi a daidai wannan lokacin. Rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Na bakwai din, rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu, da mutumin da ya tuna Allah, ya tuna azabar Allah, ya tuna ni'imar Allah, ya tuna hisabi, ya tuna tsayuwa gaban Allah ranar tashin alkiyama, ya tuna hawa kan firadi, ya tuna gidan wuta da na aljanna, fa fadat ainahu, idanuwan shi suka zubar da hawaye. To shi ma yana daga cikin sab'atun yadhilluhumullahu fi dhilli arshihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Anas dan Malik ya ruwaito hadisi, ya ce anna a arabiyan qala li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam mata sa'a. Wani balaraban ƙauye ya zo yana tambayar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya Rasulullahi, yaushe za a yi tashin alkiyama? Qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce ma a'adatta laha, me ka tana dama alkiyamar? Maimakon a gaya mai tambayarsa, ya Rasulallahi, yaushe za a yi tashin alkiyama? Kamar mutum ne nan an zo ana taro a garin Rigacikun, za a buɗe wata santa ta ilimi, gwamna ya taho gurin, ko ba ku gane ba? Sai mai talla goro ya ɗan tallaba goron shi, sai yana shiga cikin turereniyar jama'a, ina gwamnan yake, ina gwamnan yake? Sai ka taba shi ka ce, bawan Allah, ga wani guri can ana neman mai sayan mai tallar goro, je can a sai goron ka, ya fi maka wannan turere da ya har ma a bankaɗar da goron kai baka sani ba. Ka gaya mai abin da ya dace da shi. To sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, me ka tana dama lahirar? Qala hubbullahi wa rasulihi, abin da na tanada son Allah da son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce mashi, anta ma'aman ahabbta, kai ɗin nan kuwa kana tare da wanda kake so. Ina fata mun fahimci wannan. Zangon da nike so in kai alaramma, musulunci abin da yake so can Suratul Hujurat, da Allah karanto mana, kasan tana da ya ayyuhal ladzina amanu har guda biyar. Faro mana daga farko mu ji.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم.
Wannan ayar tana kakkaɗe duk bid'o'i. Ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Kar ku shiga gaban Allah bi qaulin aw fi'ilin. Kar ku shiga gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bi qaulin aw fi'ilin. Ku ji tsoron Allah. Inna Allaha sami'un alim. Allah mai ji ne, masani ne. Ya ayyuhal ladzina
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya kuwa inda kuka yi imani da Allah, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada ku riƙa daga sautin ku sama da sautin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. In an zo za a ba manzon Allah labari, ya nabi Allah, ya Rasulallah, ya khairu khalqillah, ya khatamal anbiya, cikin tausasawa. Me yasa aka ce kan mu yi?
ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تهبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Kar ku zo za ku bayyana wa manzon Allah saƙon magana, ku riƙa bayyana mai kamar yadda kuke bayyana ma junanku. Da Allah ku ji tsoron Allah, ku bar irin wannan wautar. Bayi da kyau. Shi ma ladabi ake koya mana. Na'am.
إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى.
Lahum
لهم مغفرة وأجر عظيم.
Innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah, lalle haƙiƙa kaga waɗanda suke rage volume ɗin sautin su a gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Allah ne ya jarrabi zukatansu da takawa. Ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Sai kuma mai gaba?
لهم مغفرة وأجر عظيم.
Suna da wata irin gafara da wani irin lada wanda yake mai girma. Mu riƙa rage sautin mu in ana karanta hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kada mu riƙa surutu. Me ke gaba?
إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون.
Larabawan ƙauye ne suka zo ganawa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sai aka ci kash, yanzu ko ya shiga cikin gida ba daɗewa, ya daɗe nan da safe yana sauraron jama'a, ya shiga cikin gida ya ɗan huta. Ai mu kuma gashi daga nesa muke, gashi daga nesa muke, irin abin da mutane ke mana a nan gurin. Kai, malaman nan ba su kyauta wallahi. Malami ya riƙa girman kai, a zo ƙofar gidanka ai sallama baka fito ba. Gaskiya malaman nan wallahi ba su kyautawa. Mun gane wannan ko? Ba mu aka fara yi wa ba, manzon Allah aka fara yi mawa sallallahu alaihi wa sallam. To wai sai suka rarraba kawunan su bayan ɗakunan matan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ya Rasulallah, baki ne daga nesa, fatawa muke da shi da ‘yan tambayoyi irin namu, kuma muna so ne mu koma da wuri. Kai, abin bai ma manzon Allah daɗi ba, amma manzon Allah baya hana abin da Allah bai ce ya hana ba. Sai Allah ya ce innal ladina yunadunaka min wara'il hujurat, lalle hakika kaga waɗanda suke kiran ka ta bayan ɗakunan matayensu, matayenka, aksaruhum La yaqiluna, mafi yawancin su ba su da hankali.
La ya'qiluna.
Kai haƙuri, ƙyale su, mutanen ƙauye ne, ƙauyawa ne.
ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم.
Walau annahum sabaru, ina ma dai da a ce sun yi haƙuri, hatta takhruja ilayhi, hatta fito zuwa gare su, lakana khairan lahu, wallahi da hakan ya fi zama masu alkhairi.
والله غفور رحيم.
Amma tun da ƙauyawa ne, sababbin shiga musulunci ne, wallahu ghafurur rahim, Allah ya gafarta musu.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا.
Ta ji wata ya ayyuhal ladzina amanu ta sake zuwa a cikin surar. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in ja'akum fasiqun binaba'in fatasabbatu.
Ai akwai wata kira'a da ke kuma da ko?
Gaskiya ne.
Ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Idan wani fasiki ya zo maku da labarin da ƙarƙashin labarin akwai cin mutuncin wani da aibanta wani da munana zato ga wani, don Allah, don girman Allah, fatabayyanu, ku yi bincike. Kada a zo a ce maka wani ɓarawo ne, wani kaza, ai ya aika, ɗabi'ar shi ne, daman na taɓa ganin shi a guri kaza. Fata bayyana. Me yasa aka ce maku fata
فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Allah ya ce fata bayyanu. Me yasa aka ce fata bayyanu? Allah tusibu qauman bi jahalatin. Domin kar ku zo ku yankewa mutane hukunci bisa jahilci, fa tusbihu ala ma fa'altum Nadimi, wayi gari akan abin da kuka aikata kuna masu nadama.
Nadimi.
Kar ku riƙa haka. Allah rama, ko za ka aro mana ayoyin a cikin suratul Nur, inda Allah mai girma da ɗaukaka yayi mana kashedi akan istalaqawnahu.
إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم.
Istalaqawnahu bi alsinatikum, a yayin da kuke ruwaito maganganun da harsunan, wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilmun, kuna faɗin maganganun da bakunan ku abin da ba ku da ilimi akan shi. Me kuma gaba?
وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم.
Wa tahsibunahu hayyinan, kuna tsammanin abun kamar mai sauƙi ne, alhali abun a gurin Allah mai girma ne. Walaula in sami'tumuhu.
ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم.
Allah ya ce walaula in sami'tumuhu, dan me a lokacin da wannan mai gibar ya zo yana baka labari, kultum, ku ce kai kai kai, subhanallah, in ji daɗin wannan magana ba. Hadha buhtanun azim.
Ma yakunu lana an natakallama bihadha.
Ma yakunu lana an natakallama bihadha, bai dace gare mu mu zo muna irin waɗannan maganganun ba. Subhanaka, sarki ya tabbata gare ka ya Allah. Wane hadha buhtanun azim, wannan fakiran ƙarya ne mai girma. Sai Allah ya ce ya izukumul
يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين.
Ya izukumullah, Allah yana muku wa'azi kar ku sake komawa akan wannan ɗabi'ar mummuna ta giba in dai ku muminan gaskiya ne. Allah rama, ci gaba kaɗan dan akwai inda nake so mu kai.
ولولا إذ سمعتموه ظن المؤمنين.
Ina nufin mu koma cikin Hujurat.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا.
Me yasa?
فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Wa'alamu.
أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان
Wa zayyana.
وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان.
Kaji inda na ɗauko addu'ar da nake yi. Ci gaba.
وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان.
Na'am.
أولئك هم الراشدون.
Fadlan min Allah.
فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم.
To ci gaba dai.
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما.
Ya Allah ya ce wa in da'ifatani min almu'minina tatalu fa aslihu bainahuma.
Aslihu
Idan ɓangarorin musulmi biyu suka zo suna faɗa tsakaninsu, To kai da kake gefe ba da kai ake faɗan ba, fa aslihu bainahuma, shigo kai sulhu. Habawa ne, yanzu kun taso tun kuna ƙanana, kai da wani aminan juna, masoya juna, matan ku sun zama ƙawayen juna, ƴaƴanku sun zama abokan juna, yau ku zo a wannan gurin ku fito kuna zage-zage. Me amfanin wannan? Za ku ba mu kunya, za ku ba matan ku kunya, za ku ba ƴaƴan ku kunya. Yanzu ɗaya ɗaya daga ƴaƴan ku nan guda biyu su fito su ga ka kai ma wannan naushi, wannan ya ga ka kawo naushi. Ina amfani wa'annan abu? Yaushe za ku zo kuna wannan abu? Kun girma, kun zama da tije a tsakaninku, me yasa kuke wannan? To ka san faɗa, wani in aka ɗauke shi ana faɗa, aka ɗauke shi can, sai rugo da gudu zai kawo naushi. A sake ɗauke shi a hannun shi yamma, sai sake rugowa da gudu. To kai mai rabon faɗa, me aka Allah ya ce yi?
فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله.
Fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, idan ɗaya ta ƙetare iyaka akan ɗaya, an yi an yi ai rabon faɗan ya ƙi yadda a raba. Wane kai fa na fahimci ba mutumin arziki ba ne, sai ka cire hula ka ajiye, sai ka cire babban riga ka ajiye, ka kawo mai wani irin naushi, ya ji hucin naushi. Ba ban gane ba. To da ya ji hucin naushi, to hucin naushin kawai ya kusa ya kaje shi kasa akan taki. To ba shi ba ne, kaza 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 kaza. To na yadda a raba faɗan. To in ya yadda ko To in ya yadda a raba faɗan ne, Allah ya ce
Tafi'a ila amrillah.
فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا.
To in ya yadda a raba faɗan, to yi masu sulhu, yi masu adalci, haɗa kansu, gaya masu Alƙur'ani, gaya masu hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A ƙarshe,
إن الله يحب المقسطين.
Domin Allah yana son mutane waɗanda yake masu adalci. Ci gaba, Alaramma.
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم.
Ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kada ɗaya daga cikin ku riƙa yi ma ɗaya izgilanci saboda yana da wani mukami. Dan Allah ya baka gwamna, muna aiki tare, ka tasa ni gaba, ka riƙa cin mutunci na, kana zagin mahaifana da iyayena. A'a, zamantakewa ce ta aiki. Dan Allah ya ɗaukaka ka a ƙasa ko a gari, sai kai ta girman kai, ka ɗauka kai ka fi kowa. Kuskure ne wannan. Dan Allah ya baka dukiya, ni bai bani dukiya ba, sai ka ɗauka ni banza ne, ba kowa ba ne. A'a, wannan dukiyar da Allah ya baka, kina jarraba ka Allah ya yi ga za ka ci jarrabawa ko ba za ka ci jarrabawa ba. Mulkin da Allah ya baka, kila jarraba ka Allah ya yi. To kada ɗaya daga cikin ku ya riƙa yin izgili akan ɗan uwan shi, ya riƙa alfahari. Ka san wani in ya fito ana ranka ya daɗe, Allah ya taya ma, ranka ya daɗe, danna maza, kaji ma ya siffanta ka da ɗan luwaɗi. Ku ke da gari, ba a komi a garin nan sai da ku, waye waye waye, ya ta zuga ka, ka zugu. Wani in aka yi irin wannan zugar, in wani ya durugo, ranka ya daɗe, ka tashi lafiya, sai haka. Eh, wai shi ya ma fi ƙarfin ya amsa mai, ai talaka ne, amma wannan ne ya fi zan amsa ma wannan sallama. Sai haka. Zai wuce abinci. Allah ya ce kada ku riƙa yin haka.
ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن.
Su wa'incan mazajen da suke alfahari akan wa'innan yan uwansu, kila shi ya fi ka a gurin Allah. Wala nisa min nisa'i, ko kuma wata mace ta riƙa ɗagawa tana jin kanta, ai ita ce first lady, ai ita ce wace ce, ai ita ce wace ce. To tana iya yiwa wannan matar da take ma izgilanci, kina ganin ba kowa ba ce, ta fi ki daraja a gurin Allah mai girma da ɗaukaka.
ولا تلمزوا أنفسكم.
Allah ya ce wala talmizu anfusakum, kada ku riƙa zindan kawunan. Mutum ya wuce a riƙa zindan shi, ana nuna shi, ana magana a kan shi. Mutum ya wuce, kai, jibiyan da wane yake ramewa, kai, gwamnati nan tana taɓa shi. In kuma wani ya wuce mai ƙiba, kai, wane suna cin kamuya miya a gwamnati. Dubi yadda sauran kaɗan wuyan shi ya haɗe da kafaɗar shi. Aikin kenan. In matan wannan ta wuce a yi magana a kanta, in ɗan wannan ya wuce a magana, haka kawai aikin kenan, ba tunani ba tsoron Allah. Na'am.
ولا تنابزوا بالألقاب.
Tanabazu bil alqab, kada ku riƙa yi wa juna laƙuba mara kyau. Kai shege, mummunan lakabi. Kai ɗan wuta. Ko ya ga wani abokin shi ya wuce wanda suke wasa tun suna kana, a Fir'auna. Yawa abin da yasa ake ce mai Fir'auna, tun suna kanana shi ke dukan kare, shi ke kashe kadangare, shi ke kashe kaza, haka kawai shi ke bin mage da gudu ya ta dukan ta, tun suna kanana sun raɗa mai suna Fir'auna. To yanzu ya girma ya zama babban mutum, permanent sakatare ne a ma'aikata. Ce Fir'auna. Wala tanabazu bil alqab, kada ku
بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان.
Irin waɗannan sunayen na fasikanci bayan an yi imani.
ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Wa man lam yatub, kaga duk wanda bai tuba ba, fa ulaika humuz zalimun, wa'annan sune wa'inda yake azzalimai. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. ولا تلمزوا أنفسكم.
Wala tajassasu.
ولا تلمزوا أنفسكم.
ولا تنابزوا.
ولا تنابزوا بالألقاب.
Ismul
بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان.
Man lam yatub.
ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Ci gaba dai, ci gaba.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى.
Ba kai nan ba. Ya ayyuhal ladina amanu wala ya hayyu ya qayyum.
ولا تجسس.
Na'am. Ci gaba, ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب. بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان. ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن.
Ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kaseeran min adh-dhanni. Ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku nisanci mafi yawancin zato. Ina zatowa na kaza ne, ina zatowa na kaza ne. Ijtanibu kaseeran min adh-dhanni. Me yasa?
إن بعض الظن إثم.
Lalle kun ga shashin zato zunubi ne.
ولا تجسسوا.
Wala tajassasu. Kada ku riƙa tajassus. Ni na ga Isa sun ƙarshen addinin gurna bayan sallar isha. Ko wani neman aure yake ne. Ina ruwanka? Ina ruwanka? Koko? A'a, na ga wani muna cikin masallaci. An bugo mai waya yayi wuf, ya tashi ya koma can wajen islamiyyar nan. Yana ta magana, ko da yake ke magana. Ina ruwanka? Na.
ولا يغتب بعضكم بعضا.
Wala yaghtab ba'dukum ba'da, kada ku riƙa gibar juna. Giba, me ake kira giba? Wala yaghtab ba'dukum ba'da, kada shashin ku su riƙa gibar shashi.
Annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana tare da sahabbai wata rana, sai ce: "A tadaruna manil giba? Shin kun san me ake kira giba?" Qalu: Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzo su suka san me ake kira giba. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce masu, abinda ake kira giba, zikiruka akhaka bima yakrahu, ka ambaci dan uwanka da abinda baya so ka faɗi. Mun gane wannan? Ka ambaci dan uwanka, kai ka san wane mashayin giya ne misali, sai ka ce mashayin giya. Kai ka san wane mazinaci ne, sai ka zo kana faɗi a bainar jama'a wannan mazinaci. Kai ka san wane ɗan caca ne, sai ka zo bainar jama'a kana wannan ɗan cacen. Kai ba wannan ba, malamai suka ce ko da irin hararagarkar ne yake da shi, idan shi in ya zo yana kallo ba garau yake iya hangowa ba, sai ka ce haba wannan mai ɗan hararagarkar nan. Mun gane wannan? Duka wannan haramun ne. Ko yana da larura, gurgu ne, dange shi yake yi, ka ce haba wani mai dange sa wannan haka. Mun gane wannan? Haba ina mutumin nan da muka je walima ya sha kwalba Coca Cola guda uku, ina ruwanka? Ya ma sha biyar ba da ba shi yake so ba. Shi kanshi wannan, ka faɗi wannan kalmar giba ce. Haba ina mutumin nan da muka je ɗaurin aure guri kaza ya cinye plate guda uku, ina ruwanka? Giba ne a musulunci. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta'arifin giba, ya ce zikiruka akhaka bima yakrahu, ka ambaci ɗan uwanka da abin da baya so, shi ake kira giba. Sai abin ya ɗaurewa sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai wani ya tambaya ce, ya Rasulullah, wa in kana fi akhi ma aqul, ko da abin da na faɗi din akan ɗan uwana yana yin abu, na ce mai mazinaci kuma mazinaci ne, na ce mashayin giya kuma mashayin giya ne, na ce mai ɗan abu kaza kuma yana yi, na ce mai kaza kuma yana yin abu, wa in kana fi akhi ma aqul, ko da abin da na faɗi din akan ɗan uwana haka abin yake. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana fihi faqad igtabta, in yana yin abun kaje kana faɗi, to kayi gibarsa. Kuma ita giba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'kulul hasanat, tana cinye ladan aikin mutum kamar yadda wuta ke cinye kirare. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ghibatu ashaddu min az-zina. Giba, kila yayi zina ne kaje kana bada labari, to giba ta fi zinar laifi a gurin Allah, domin tana iya yiwa shi ya roƙi Allah gafara, Allah ya gafarta mishi. Kai kuwa ka ko ka ce astaghfirullah astaghfirullah, Allah ba zai gafarta maka ba sai in ka je kai da shi ka neme shi gafara ya yafe maka. Kamar wani mutum da wasu mutane suke ta bugo min waya, wai muna waya ni da shi, yayi recording. To da ya recording sai ya riƙa turawa mutane, sai ya tura ma wannan, sai ya tura ma wannan. To da ya tura ma wani mai hankali, sai ce tsakaninka da Allah malam ya san kayi recording maganganun da? Ya ce wallahi bai sani ba. Ya ce to ka ci amana, ka sabawa. Yi sauri ka kira malam ka roƙe shi gafara. Sai ya kira ni. Bayan da ya kira ni, kafin ma ya gaya min laifin da ya yi, malam billahi allazi la ilaha illa huwa, da ya maka wani laifi kaza kaza, kafin ma ya gaya min laifin da ya nace tsakani na da Allah, Wallahi billahi duk laifin da kai min kowane iri da ni na yafe maka.
Ina cikin mota. Muna tare, muna tare.
Muna tare ko?
Kira.
To bayan na ce na yafe mai, sai ɗaya daga cikin wanda aka tura ma ƙasar ɗin sai ya tura ma wani, sai shi ma ya tura ma wani, sai ana yawo da ƙasar ɗin a ɓoye. Sai na kira Salim na ce fito da ƙasar ɗin, yaɗa shi a midiya kowa ya ji, ba tsoro muke mu faɗi wannan magana ba. What is the problem? Me matsala?
Mu fa tun muna yara ƙanana, ba wai yanzu ba da muka zama shekarun da muke da shi. Duk abin da za mu faɗi a bayan gidanka za mu maimaita a gaban ka.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu ba ga wani tsohon ƙasar nan ba ana ta maimaita shi, wanda aka yi zama gidan Sheikh Abubakar Gumi, aka yi zama gidan Abdulkadir Ahmad, aka yi zama gaban Corporate Affairs. Da aka yi zaman aka yi maganganu. Wannan fa ƙasar ɗin ya fi shekara 30 baya. Ya fi shekara 30 a baya. Allah rama na sidi, shekarun ka dawo yanzu? Ka kai dawo yanzu? Tsakani ga Allah, kakka rage shekarunka. Dan kada kana jin tsoron Allah rama ka.
Na ɗan soma 40 dai. Kaɗan ya rage.
A to ko shugaban ƙasa a iya baka.
Yanzu gaskiya kan.
Mun gane wannan? To irin wannan shi ake so mu gyara. Giba ba ta da kyau. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa in lam yakun fi, in kuma baya yin abun ka je ka faɗi ka ce yana yi, faqad bahattahu, to kayi buhutu, ma'ana kiran ƙarya. To da Allah, Sheikh ɗan uwa bakona mai albarka, Allah ya ƙara maka albarka. Malam ya saba tsayawa, ya saba zama a wannan gurin ya yi mana wa'azi, yakan zo ya kawo min ziyara in sati ɗaya nan har sati 2, in dai kun san shi. Waye sunan shi? Kai? A'a, kai ba kai ya kai. Waye? Ba yanzu dukan kuɗin kullum bawan Allah ne ya zo ya hawo gurin nan ya yi maku wa'azi, ku je ba ku san sunan shi ba. Malam Muktari Bari mai masauki na ne na je Taraba. Wai wata rana wata gida na gaba shi wa gida a jihar Taraba. Sai ce sai je zo wani guri, ce sunan shi Yusuf Sambo. Aka ta murna ma ne Yusuf Sambo ya zo zai mana wa'azi. Nan da nan sai aka buga su ai ga Yusuf Sambo ya zo. Ga nan ya zo. Shi kenan sai ko ka manta ya kai shekara nawa? Wajen shekara 20. Nan da nan sai ya bar hidimomin shi ya taso, sai ya zo masauki, sai ya zo mutum ya gaba da wani ya ce barka da zuwa ma da Yusuf Sambo ya ce ai malam, tun da ka zo yanzu bari mu je mu shirya wa'azin dare. Yace a'a, a gajiye miki, a gajiye miki. A ƙarshe da ya fahimci dai zai sha kunya, sai ɗan ce yana so ya gane ba. Malam Muktar ya tsatsana jama'a. Ya ce tsakanina da Allah, in yi kwangila a gaba da na zo ne aiki. Na yi amfani da sunan Malam Yusuf Sambo ne dan samu gudunmawa da relief da ɗan abinci. Allah ka yi ba mu ba shi ba ne. To ‘yan uwa, wallahi hadaf ɗin da na ɗauko nake so in kai, ban kai ba, amma lokaci ya yi, kuma mafi yawanci kowa yana da hidimominsa, aikin ofis da fita harkokin neman abinci kamar yadda aka saba ne ya kamata. Fatanmu abinda Allah ya bani iko na faɗi daidai, Allah ya sa mana a mizani. Abinda ne kuskure, muna fata Allah subhanahu wa ta'ala
Ni tambaya.
Ya fi mana. Tambaya kake da shi? Wai yanzu ka zo ne ka ji farkon bayanin wa'azina?
Akan wani.
Mene bayani a farko?
Akan mutuwa ne.
Eh? Na? Eh. Wai a gigina kamar kaburbura 10 haka. A Gina kabari kamar guda 10, ana jiran masu mutuwa, in sun mutu a je a kawo su. To ko ba mu
Me amfani?
Wai da ana tunani kada a wahala ne.
Ana rage aiki ne.
Ana rage aiki. Na?
Kamar da mugunta. Kamar mugunta.
Eh. Ita mutuwar sai ta ɗan kewaya ta ga nan da na yi ta riƙa ɗaukan mutane. Akwai wani mutum da ɗan ɗaga hankali a can tsohon gidana na lungu ɗin nan. Ana ce mai Malam Mai Makwari. Wata rana ya fito daga gida sai ce min yana da tambaya. Na ce, to me ya tambaya kuma Malam Mai Makwari? Ya ce wai tambaya ne, ya ce na ga in kun kabari kuka tono ƙasar nan ta sama wacce aka saba ma Allah a kanta, sai ku keɓe ta nan gefe. Ita kuma waccan mai kyan wadda ba a yi saban Allah a kanta ba, ya kuwa ta gefe. To idan kuka zo aka rufe mamaci, sai ku kwaɓa wannan mummunar wadda aka saba ma Allah a kanta, sai ku dora ta. Ita kuma mai kyan sai ku tada a sama, wai mai hikima. Malam duba ne tambayar da yi. To jama'a, da yake na tsare ku da yawa, a lokacin da muka saba tsayawa ya wuce, da akwai yalwan lokaci gaskiya tsakani da Allah da mu na gabatar da shi Malam Muktar, domin mutum ne wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya ba haziƙanci da basirar wa'azi.
Na kai na nuna mishi.
Amma kila in muka gana muna tare har zuwa gobe ko yamma, to insha Allah na san zai mana wa'azi. Ni salati wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassuli da wannan salati da muka yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka gafarta mana. Allah ka gafarta mu iyayenmu da iyayen iyayenmu. Allah ka gafarta wa malamanmu da malaman malamanmu. Allah ka shirye da mu, ka shirye da zuri'anmu. Allah ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu. Allah ka hana mu ganin bakin cikin duniya da na lahira. Bukatocinmu na alkhairi Allah ka biya mana. Damuwoyinmu Allah ka gusar da su daga gare mu. Ya Allah, ka zaunar mana da wannan ƙasa lafiya. Allah ka zaunar mana da wannan ƙasa lafiya. Allah ka zaunar mana da wannan ƙasa lafiya. Fitintunin harkar bandit ɗin nan da yake faruwa musamman a arewacin Najeriya, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan musiba. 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 Wa'innan jagorori namu na tsaro, fahimta ta zan faɗi. Jagororin tsaro, in ka ɗauki ministan tsaro na ƙasa, tsohon gwamnan jihar Jigawa Badaru, ɗan arewa ne, musulmi ne. Mataimakin shi, tsohon gwamnan jihar Zamfara Matawallen Maradun, ɗan arewa ne, musulmi ne. NSA mai ba shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ɗan arewa ne. Ina ma dai da waɗannan jagorori masu albarka za su haɗa kai, su zauna a wani keɓantaccen guri, su yi wani meeting na gani na asiri, su shigo da ainihin Tosin Ajayi, shugaban DSS na Najeriya, su shigo da Inspector General of Police na ƙasa, su shigo da Chief of Army Staff, su ɗan yi wani ƙwarya-ƙwaryen meeting. Su ‘yan arewan nan su ce, to ko ƙalubale shugaban ƙasar nan ya mana ne ya ɗora mana harkar tsaron nan a matsayin mu na ‘yan arewa, ya ga za mu tsaya mu jajirce mu kawo ƙarshen musibar nan, ko za mu bar abin haka nan? Su gaya ma junansu gaskiya, to kila da an kai ƙarshen abu.
Allah ka ba su ikon yin wannan tunani, irin wannan gani, don a kawo ƙarshen wannan musiba da ake kakkashe mutane. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la zawali duniya ahwanu inda Allah ala qatl mu'min. Duniyan ma ta gushe gaba ɗaya ya fi sauƙi a gurin Allah da a riƙa kashe mumini guda ɗaya tak. Allah kai mana taimako, kai mana jagora. Rabbana taqabbal minna bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sai yanzu na tuna wasu bayan Allah suna tabbatar da mu akan mu kira ‘yan uwa al'ummar arewa gaba ɗaya akan maganar harkar yin rijistar katin zaɓe. Jiha kaza yanzu haka tana da mutum 100,000, jiha kaza tana da 200,000, jiha kaza tana da kaza. Amma a jihohin arewa wani gurin duka-duka ko mutum 1,000 ba a kai ba, a wani gurin bai fi mutum 500 ba. Hakuri za a yi a zo a sabunta katin zaɓen nan, yana da mahimmancin gaske kwarai-kwarai da gaske. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.